Ko da yake dai abin da ya fi shahara shine 12 ga wata shine aka fi tsammani cewar haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma saboda maulidi da shi sarkin Irbil ya yi tun daga wani lokaci tabbata akan cewa 12n, amma ba wai dan 12n shine abin da duk malamai suka haɗa a kansa ba. Tasirin mulki ne da kuma wannan maulidi da yi, duk da cewa ba shi ya fara yin maulidi ba. Amma ga dukkan wani musulmi ko a ina yake, ko yana maulidi ko baya maulidi, ko yana kin maulidi ko ba kin maulidi, ko yana sukan maulidi ko yana son maulidi, wannan rana muhimmiya ce ga kowane musulmi. Kuma kowane musulmi yana ganin kimarta, yana ganin darajarta, sai dai kowa da irin yadda yake bayyana kimar wannan a wurinsa. Amma ko mumbari ka je ran Juma'a, za ka ga mutane suna magana kan maulidi ko kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da wanda baya son maulidin, to akan mumbari sai ya kuma yi yabo da bayani akan Annabi dan ya kare kansa daga cewa baya kin Annabi. Haka wannan rana ce da dole kowane musulmi ya girmama ta, ya mutunta ta, saboda me? Saboda martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam da alherin da ya zo da shi da kirmarsa, martabarsa wajen Allah, da kuma irin alherin da al'umma za su amfana da shi duniyarsu da lahirarsu.
Me ya kamata musulmai su yi a wannan ranar?
Shine na ce da ka ya danganta da kowa abin da zai yi, amma muhimmi wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya sallah, wanda ya ga dama ya sadaka, wanda ya ga dama ya maulidi, kowa ya je ya yi abin da zai yi don ya nuna jin daɗinsa da murnarsa da farin cikinsa na wannan rana.